Babban abu ne, yana da daraja, ya fi watan azumi da azumi gaba ɗaya a wurin Allah. Amma ana watsi da shi, kuma yana cikin babban ababa da za su hannun kai mutane da yawa a cikin wutan jahannama, su gurin su wuri su kuma kasa fita. Alhalin mutanen kirki ne, sun yi alkhairi mai yawa, mai kayatarwa, wanda abin ban sha'awa ne wurin Allah. Amma da yake wasanni da wannan gaba cikin Musulunci ya sa za su je kiyama ba rabo. Kamar da na baku labari, ya ce zakka shine martaba na uku a cikin Musulunci, wanda muddin Allah bai sauke shi a kanka ba, ya zama tilas ka yi shi, kuma kowace shekara sau ɗaya, kuma ka danne cikin da yawa don Allah ya yi ma rayuwarka da arzikinka albarka. To in kana watsi da shi, sai ka je gaban Allah ba za ka samu dace ba, ba za ka samu nasara ba. Al'ummar musulmai, na ga cikin fadalan wannan zakka ko wannan bauta, yana cikin bauta da in Allah ya tashi aika ka kiyama, shi ne farkon abin da za ka fara ganin alamar shi, ka gane kai na ƙwarai ne ko kai na banza ne. Shi yasa da ka ga mala'ikan mutuwa, lokacin baka kare ainihin rayuwanka ba, amma ganinka da mala'ikan mutuwa shi ya hana ka kowane irin abin da da za ka iya kai na ƙarfi, domin in wannan ƙarfin na tare da ka, in gudu ne ka fi mota mutuwa, domin ka ga mutuwa. 1997 a ƙasar Mamlaka ta Arabiya an yi gobara a wurin hajji a Mina. Lokacin da wuta ya tashi aka kasa sare shi, wayanda suka gudu sosai suka hau tuddai da ke wurin tsofaffi ne, wanda in yana zaune ma ka ce ya tashi, sai ya ce kama ni. Amma da wuta ya sa kai, an rashi ainihin tsofaffi da ke duka su sun hau tudu. Mutuwa ke. Ashe wani ba da lafiya ba lafiya duka wasi ne. Nan gama gane ko Madina nan an yi shi. Da mutum ya ga cikin gidansa haske da bai taɓa gani ba, yana fice don kowa ya miƙe yana gudu, bai ma tambayar ɓanna za ta yi ba, takalmi shi ma kama guduwa. Mutuwa ke. To wannan mutuwa ya kai gidanka, lokacin da ya shiga, farkon aikin kirki da kake ainihin neman da mutuwa ya yi haƙuri kai shi ne zakka. Ba sallah ba, ba azumi ba, ba hajji ba, ba taimako ba, innama zakkanka da baka fitarwa, sai ka ce ma Allah a baka dan sakin kaɗan, minti 1 kake buƙata, ba da yawa ba. Ya so ka je ka kwalkwalo kuɗinka ka ba Ubangijin Allah madaukakin sarki, domin alama da ka gani na taimako da Ubangijin Allah ya an wasar da shi zuwa gare ka. Bisa kan haka, bawan Allah, sai Ubangijin Allah ya ce maka, na baka lokaci da yawa da za ka iya kai wannan aiki na lada, sai ba ka yi ba, to yau ya kare. Wanda ya rage, ko a yi maka ko ba yi maka ba, ba ka da lada. Domin kuɗinka ne aka ce kai ka yi, kuma mai kuɗin shi ne Allah, ya karɓo shi ne wani wuri ya baka, lokaci kadan ya kare. Shi sa wannan lokacin in ma ka kare ka bar kuɗin ko kuɗi ya kare barka. Shi sa in ya zo na hannunka, to yi aikin da zai sa in ba shi hannunka ba a dinga rubuta maka lada kamar da ma kana yi. Bayan Allah, wannan kan ka bar duniya kenan. Bayan ka ainihin bar duniya kuma, farkon alkhairi da mutum zai gani daga kabari zuwa ga Allah, ko farkon bala'i da mutum zai gani daga kabari zuwa ga kiyama, shine zakka. In dai kana biyan zakka, to tun daga kabarinka kai da rikicin kiyama ya kare, firgita ya kare, tsoro ya kare. Mai yasa? Domin da ka tashi cikin kabari, abin da za ka fara gani shine alkhairi da kake yi na zakka. In dabbobi ne gare ka, duk wani dabba da ka fidda shi a madadin zakkan dabbobinka, sai Ubangijin Allah ya bar ka gane shi kan ka kai gaban shi ka sai kiyama. Haka kuma sabar arziki da kake ficewa, kan ka kai gaban Allah, sai Allah ya bar ka wuce da su ɗaya bayan ɗaya, suna murmushi, kana murmushi, kana jin daɗi, haka kai gaban Allah, sa'an nan a yi maka hisabi. In kuma taska ne na zinariya da azurfa, Daga ainihin kabarinka kan ka kai gaban Allah, Ubangijin Allah zai bar waɗannan ababa suna zuwa maka da kala kala na iri, kana cikin halin farin ciki haka hadu da Allah. Haka kuma lokacin da ka zama mai bayarwa, ai ka ki bayarwa, in dabbobi ne gare ka irin su shanu da kaji da ainihin abin da ya rage na rago da ainihin akuya ko ainihin rakuma, su ne abin da ka mallaki, she ka ki ba Allah, kana fita kabarinka sai Allah ya maka garke babba. Cikin garken za ka dinga tafiya, duk wani dabba da ka mallaka she ya yi maka dukkan wani kashi da ya yi a duniya da fisari da ya yi, she ya yi shi ya zubu kanka, yana kuma taka ka, kana iho, kana ƙara, kuma ana janka zuwa gaban Allah. Haka za ka sha azaban wannan dabbobi. Ko kuwa a'a, in zinariya ne Allah ya baka, she ka yi wasi baka fidda zakkan shi ba, tun daga kabari Allah zai bari ya zama dusin nika press iron, an fito da shi kulli guda, gaba ɗayan shi jahannama ne. A dinga goge huskanka da kugunka da gefenka nan da nan, duk inda za a goga na huska, shi an da shi idonka da hancinka da bakinka, shi Allah ya sake dawowa. Allah ya ce haka za a yi maka tun daga kabari har a sai gaban Allah, har Allah ya yi hisabi tsakanin bayi ya kare sam. Karshen waɗanda za musu hisabi shi ne waɗanda ba su ba da zakka. Ku da ƙarshe, in dai kuna ciki ba ku yi, to ku da ƙarshe wanda za muku hisabi. Shi Allah ce a kawo ku, da an kawo ku, shi ce to ni azaban da zan ba ku na amana na da kuka ci shi kenan, tun daga kabari har gabana har in kare hisabi. Amma bayan wannan yanzu sauran alin abin da zai gudana tsakanin ku da talakawa da ba ku ba su hakkinsu ba. Shi Allah ya ce talakawa ne na unguwa kaza, na gari kaza, zo. Shi ya taso ya zo kuma a ce kaga wannan rana kaza ka ji yunwa, rana kaza ka nemi magani, rana kaza an yanke maka wuta, rana kaza an yi kaza, ni Allah ban cuce ka ba, arzikinka na tattara na ba wani abu Madina. Na ce kowace lokaci ya fidda naka rabo a ciki, don na bar ku duka kuka yi daidai, zaman duniya bai daɗi, za ku wahala, ku wawanta, ku wofanta, ba gane wane da babba, wane da yaro. Amma kuɗi in yana wuri guda, sai kowa ya zo ya yi aiki karkashinsa. Mai wanke mota ya zo ya ɗebi nashi ciki, ya je ya yi aure, ya je ya haifu, ya je sai mota, ya je sai kasa. Wannan kuma shi yana gyara masa gida, shi ya karɓi nashi kuɗi. Haka ne Allah ne, saboda kada a wawanta. Shi Allah ya karanta: walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunzilu bi qadari ma yasha. Da ce ni Allah zan yalwata ma kowa arziki, kowa ya zama mai kuɗi, kowa ya zama wadatacce, to wa zai taimaka wa ɗan uwansa? Ba samu. Domin taimako ya zo tsakaninmu da ban girma da tausaya ma juna, ya sa shi Allah ya tattara arzikin kowa, shi ba mutum guda. Kaka ga kamar wayon ka yasa ka samu, a'a, ya kamata hakkin Allah kaka yi wasi da shi. Wannan shine labari na yau, shine kaka yi wasa. Allah ya mallaka ka arziki kuma ka sa wasi da shi, ba ka fidda hakkin Allah, ba za ka kare lafiya ba. Shi gaban zakka, kowane bauta kuma ya shiga ciki, kowane bauta ya shiga ciki. Bai yi kai bautar she da lokaci, she da kuɗi, she da wadata, da shi ake yi. Ga kuna kuna zaune a masallaci, da juma ta yi taushi, ga fanka ana sha, inda akwai iko ma an sa rana, wuri ya gilasi, ba ka jin zafi, hankalin ka kwance. Mai wannan she kuɗi, in ba shi bai yi. Masallacin da ta yi ƙyalƙyali ya baka sha'awa, ka je wurin alwala ya baka sha'awa, ka yi tafiya ka ga sha'awa. Kuɗin ne in ka ce ba ka fitewa, wa kake ji ya zo maka? Aljani ko mala'ika ko Allah da kansa? Me zai da shi? Za ka fite ne makanka makanka. Ashe ya zama dole in an ce akwai hakkin Allah cikin arzikinka, ya kamata ka gano. Kai ban ma hakkin arziki a kanka guda uku ne. Akwai hakki na farko tsakaninka da Allah, shi muka yi ba tare, shi muka bayani shi. Hakki na biyu, kai karan kanka. Har Allah ya baka kuɗi, ka ji yunwa, ka ki cin kuɗinka, shi Allah ya tambaye ka, me yasa ka wofinta ka zama wawa, na baka baka ci ba? Shi Allah ya tambaye ka, me yasa baka she mai kyau ba? Ana zuwa restaurant a zauna a ci 200 Ghana, 300, 500, kai kana da kuɗi, me yasa baka je wurin ba? Shi Allah ya tambaye ka. Kullum ka tashi she da kunu da tankwa, kana son kai ne da arziki. Allah ya ce shi ya tambaye ka, me yasa ka hana jikinka? Jikinka nan Ana sai shadda mai kyau 1000 Ghana a sa, kai ka so ta shadda maka yana walkiya da an sa shi cikin ruwan so da an fita shi ya lalace. Mai yasa kai wannan? Shi Allah ya tambaye ka kai karan kanka, matanka, yaranka. Mai yasa firijinka ba kaya ciki sun kumbura, kullum an masu? Shi Allah ya tambaye ka tun da ya baka, amma inda ya hana ka ne babu laifi. Ya ce maka liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. In Allah ya yalwata maka, bari gidanka ta yalwatu, ta samu hutu, ta samu walwala, a more, a samu nasuwa. Amma Allah ya kuntata maka, to abinda Allah ya baka, Allah ce ka fita gurgudun abinda ne Allah ya baka. Ashe kai da kanka karan kanka akwai hakkin kanka bisa kanka, shi yasa kai wasi da shi, tambayar shi ɗaya ma ya kai ka jahannama. Sa'annan hakki na karshe, wanda shi kuma ne karshe, hakkin bayin Allah da ke tare da mu. Wallahi akwai masu azumi, malamai ne, bari bar batun almajirai, bari bar batun wanda ba su da iyalai, ba ɗaya ba, ba biyu ba, suna ce, "Malam, wanda za mu yi buɗe baki yau ba shi, jiya ba haka ne." Kuma suna tare da mu har yau. Da malaman kenan, alhali suna tafsiri, su yi na mata, su yi na mazan, amma sun je gida ba da ci. Yanzu ga shi nan, ko da yake yara ne zalla suka ba ku sallah, amma za ka samu su manyan ne sun ba da sallah sun kare. Kai ka je ka ci, ka yi buroshi har an zuba, shi wanda zai sahu da shi ba bai da shi. Wallahi shi Allah ya taimake ka. Al'ummar musulmai, wannan lokaci da aka neman kuɗi daga banki ana wasarwa, har mutane su fahimci kamar Allah ya yi maka, amma tara shi bai maka kowa ba, bai taimakon ka na duniya wala lahira. Wani ya zo da mota nan, ruwa ya ta ficewa, ya ta ficewa, da shi an raba ma talaka da mai kuɗi. Wani in ba wani aka raba mai yau ya sha ba, har ya mutu zai taɓa fi da 1 cedi sai wannan. Da yana neman 1 cedi kare, 2 cedi sai da kunu ya sai wannan. Shi yasa ba ta wannan bane, daga shi ruwan famfo da ruwan rijiya. Mai yasa? Don san irin wannan ya bashi bayani wanda yake ya lalatar da rayuwarsa. Shi yasa kuɗi da ka tara, kana da shi banki kaza, kana da shi banki kaza, bai yi maka komai, shi zai zo maka bala'i. Lokacin fidda shi yayi, ya kamata a fitar. Yau sauran mu kwana 7, mu da sai wannan ya kare. In ya yi yau 8 days ya kare. To tun da zai kare, ya kamata ka nuna masa kamar kana so, kuma da jan ido ka fito. Alhamdulillah, masallaci ya cika kamar sallan Juma'a mu da su. Allah ya anin kara muku karamci, ya biya bukatun kowa. Abinda kowa ya zo nema, Allah sa ya samu. Kada Allah ya sa wani ya fita cikin mu ya je gida har wayo yana cikin jahannama. Allah kai mana kariya da haka. Haka kuma muke addu'a zuwa ga mamata da suka yi gaba, ga suna nan tare da mu. Ubangijin Allah ka kara musu daɗi bisa kan hali da suke ciki. Masu halin cikin wahala, Allah ka tausaya musu. Bayan Allah, kowace shekara muna bar masallaci da wahala, ana dai gwargwado, amma hanyar da ake bi gaba da muna so mu karbi da shi zama mana masala. Shi yasa muna so mu canza salo. Mutum 10 nake so kowane rana ka ba Allah 100 Ghana, don mu gaya mai kamar Allah doki wannan ka fite shi wuta ka sa shi aljanna. Wanda ya san ya iya yi, Allah ya ba shi daga hannunsa. Mutum 10 nake so kowane dare. Kuma wanda lokaci Allah da kansa ya ce, ina sararin sama ta farko, ina ainihin kira duk wanda ke da bukata a wurina ya gaya mai, kuma za mu yi addu'a, za mu gaya mai. Wani ne farko? 100 Ghana. Ka san ka fi karfin shi, za ka iya ba Allah. Ruwa na kwana.